Barkanku da dawowa kuma a cikin wani sashinmu na yau a Komuko TV Dandanon Hausa. Mata da maza, yara da manya, har da tsofaffi. Kada ku manta ba, ni ce Haske, kuma na dawo ne a yau a cikin wani sashinmu na wasan harshen Hausa a Komuko TV domin wani ya kira mu ya ce yana so ya gwada a cikin wannan wasan kuma. A ganin ku zai yi ƙoƙarin shi? Bari mu gwada shi mu gan iyakan ƙoƙarin shi. Ko zai iya ci nasara ya lashe wannan 200,000 ko ba zai iya ba. Bari mu yi kira. Masu sanin magana suna cewa laifin daɗi sai karewa. Domin haka wasanmu na harshen Hausa yana zuwa ga ƙarshe. Muna nuna matuƙar godiyanmu ga masu kallonmu da 'yan wasa da duk suka zo suka samu mun yi dariya kuma mun yi koyi. A gaskiya muna ba kowa tafi mai ƙarfi sosai. Idan ku masu sauraronmu da kuna ta shakka da daɗewa ko ku zo ku kasance da mu a cikin wannan wasan harshen Hausa da ba ku zo ba, wannan dama ne muku domin ku zo ku kasance kamin ƙarshe. Zuwa gaba, shirinmu na biyu zai kasance akan jarumai da jarumai na mata wanda suka fito daga arewacin Najeriya. Za ku ji labarinsu, kuma za mu yi wasanni masu daɗi, kuma bayan wasanni akwai cin kyaututtuka da yawa. Kada ku bar wani ya baku labari ba. Sai mun sake haɗuwa kuma ku ci gaba a cikin koyi da haskakawa. Na gode.
Hello?
Barka da zuwa.
Adalla.
Ya ayyukan, an kwana lafiya?
Alhamdulillah.
Sannu. Kana ji na?
Eh, ina jin ki.
To, ina kiranka daga Komuko TV Dandanon Hausa ne.
To, ina godiya.
Yawwa. Na kira ka domin ka ce kana so ka gwada a cikin wannan wasan harshen Hausan mu ko?
Eh, gaskiya ne, ina son nima an gwada in gani.
To, yayi kyau. Ina so ne ka gaya mun menene sunanka?
Eh, suna na Usman Garba Ahmad.
Daga ina ka fito?
Na fito daga jihar Kano.
Kano. To, yayi kyau. Yayi kyau. Amma ina son tambaye ka.
To.
Kana kallon labarunmu da ke cikin Komuko TV Dandanon Hausa?
Eh, ina kallon. A YouTube da Facebook.
Ok, zan iya tambaye ka wani labari ne ka fi jin daɗin shi a ciki?
To, labarin da na fi jin daɗin shi a ciki gaskiya shine akwai wanda wani aka tambaye shi, bayan kin tambaye shi ya ɗan yi shiru haka, bayan ya bada amsa kenan. Da ya bada amsa sai ya ɗan yi shiru haka. To, sai yake ganin kamar bai ci ba. To, kuma daga baya sai kika ce da shi, to wannan tambayar da aka yi ya yi nasara. To, ya ji daɗi sosai, ni ma kuma kaina wajen ya burge ni. Ina ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ni ma na ga cewa ya kamata a ce ya shigo, ni ma in zo in jaraba.
Gaskiya, gaskiya.
To, shi ne.
Ya biya burge ka.
Eh?
Na ce ya biya burge ka, ka ji kaman kai ne.
Yawwa, sai na ji kamar ni ne. Saboda ai zai iya ji kamar cikin shi ya ɗan kaɗan kamar bai ci ba, kuma daga baya sai aka yi mai albishir cewa ya ci.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shi.
Amin, amin. A ganin ka za ka iya ka lashe wannan 200,000?
To, ina sa rai idan Allah ya taimaka.
In ka iya ka samu, me za ka yi da kuɗin?
To, ni dai abin da zan yi da kuɗi gaskiya zan bunƙasa business ɗina ne.
Gaskiya yana da kyau. Yana da kyau.
Wannan shi.
To, kamin mu shiga cikin tambayoyi.
Na.
Ina so na gaya maka ɗan rules namu ne. Eh. Na ɗaya shine kana da seconds 4.
Na.
Ka amsa tambaya.
Kowace tambaya sakan 4 ne shine.
Yauwa, ashe kana kallon mu, ya kaman ka ma san duka komai.
A ni ba A'a.
Ya kaman za mu shiga cikin tambaya kawai.
A dai gaya mun sharuɗa, a dai gaya mun ka'idodin kamar yadda aka saba ko.
To, na farkon kenan, amma ka san wancan, ka gane wancan ɗin kenan ba?
Gaskiya ne.
To, kana da seconds 4 da za ka zaɓa a cikin A ko ba ko ca ko kuma da.
Na gane.
Sai na biyun shine, idan na gaya maka A ko ba ko ca ko da, wato a cikin zabi za ka zaɓa.
A cikin zaɓi huɗu zan zaɓi ɗaya.
Eh, za ka zaɓi ɗaya. Ba sai ka faɗa mun A kaza ko ba kaza ba, za ka just ce za ka faɗa mun A ne ko ba ne ko ca ne ko kuma da ne.
Ma'ana dai idan har na riga na amsa, babu buƙatar kuma cewa wani abu daban.
Bai kamata, kaman a misali idan an ce A Najeriya, bai kamata ka ce in za ka zaɓa A, bai kamata ka kira Najeriya a ciki ba.
Wato sai ce a Najeriya misali, ba zan iya A ba kawai.
Ka ce A kawai, ba sai ka kira Najeriya ba.
A wace ba sai ka kira Najeriya ba, kawai A ɗin zan kira.
A'a. Eh, haka.
Na gane.
Sai na ukun shine akwai kashi a tambayoyinmu yana nan kashi uku. A cikin kashi ɗaya, kashi na farko, akwai tambayoyi guda biyar, guda 10 da za ka zaɓi biyar a ciki.
Ok. Na gane.
Eh, ka gane wancan ko?
Na gane.
Wato zan baka tambayoyi, zan ce maka ka zaɓa a cikin 1 zuwa 10. Duk wanda ka zaɓa shi zan karanta maka.
Ni za ki karanta.
Haka.
Na gane.
Yawwa. To, mu shiga cikin tambayoyi ko?
Eh, sai mu shiga. Eh, ina jin ki.
Eh, na ce ka zaɓi tambaya daga 1 zuwa 10.
Eh, shi ne.
Ban ji ba?
Ɗaya.
Na ɗaya. To, ka ce tambaya na farko ko? Ɗaya kenan.
Eh, Tambaya na ɗaya ba?
Yawwa. To, bari na karanta.
To.
Ga tambaya na ɗaya.
To.
Wani wasa ne ya fi shahara a Najeriya?
Wasan da ya fi shahara a Najeriya. Eh, ina ji.
Okay. A. Wasan ƙwallon kafa. B. Wasan kwando. C. Wasan tennis. D. Wasannin gudu. Ga zaɓi kuma. A. Wasan ƙwallon kafa. B. Wasan kwando. C. Wasan tennis. D. Wasannin gudu.
A.
A.
Eh.
Wato wasan ƙwallon kafa.
Na shi ne.
Baka kallon tennis kenan ko wasan guduwa?
Gaskiya dai na fi kallon wannan ɗin.
Ok. To, tambayan mu na farko, amsansa ka samu daidai ne.
Na gode, na gode, alhamdulillah.
Kuma a gefe za mu ajiye maka 500.
To, na gode.
Mu ci gaba kawai.
Eh, mu ci gaba.
To, ka zaɓi wani tambaya.
Na zaɓi tambaya ta uku.
Ta uku. Ga tambayan mu ta uku.
To.
Wanne ne daga cikin waɗannan bukukuwan ya shahara a Kano?
Na'am.
A. Bikin Dobar. B. Bikin Argungu. C. Bikin Mammanwu. D. Bikin Tituna. Ga zabi kuma. A. Bikin Dobar. B. Bikin Argungu. C. Bikin Mammanwu. D. Bikin Tituna.
A.
A.
Amsan ka A.
Eh.
Wato kana zuwan bikin kenan?
A, ina son shi sosai a matsayina na ɗan Kano.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To, wannan tambayar mu na biyu ka samu daidai ne.
To, alhamdulillah. Na godiya.
Kuma a gefe ka samu 800.
Alhamdulillah, na gode. Allah ya amfana.
Yanzu ka fara ji kamar wancan wanda ya yi, kamar bidiyon da ka ce ka kalla ko?
Eh, gaskiya ne.
Jikinka ya fara motsa maka, kana jin daɗi.
Haka ne.
To, bari mu ci gaba, ka yi wani zaɓi.
To, na zaɓi tambaya ta bakwai.
Ta bakwai.
Eh.
To, ka ji tambayan. Me ake kiran jira cikin natsuwa? A. Wasa. Ba. Shiru. Ca. Hakuri. Da. Girmamawa. Ka ji kuma: A. Wasa. Ba. Shiru. Ca. Hakuri. Da. Girmamawa.
Da.
Da na ƙarshe kenan?
Na ƙarshe ba.
To, tambayanka na uku ka samu.
Alhamdulillah.
Kana dariya, ba riga na yi magana ba kana dariya.
Ai, da ni na abu ne.
To, bari na faɗa maka ko ka samu ko baka samu ba. Tambayanka na uku, ka samu ba daidai ba.
Alhamdulillah.
Ka ji abin da na faɗa?
Eh, na ji abin da kika faɗa. Ban samu daidai ba.
Eh, don ka zaɓi girmamawa. Kuma amsan shi ne hakuri. Kana ji na?
Eh, ina jin.
To, gashi. Gashi kai ma ka zo ka gwada naka.
Gaskiya ne.
Kuma ka yi ƙoƙari. Amma amsanmu, kana ji na?
Ina jin.
To yanzu da ka faɗi wannan tambayan, ya kake ji a jikinka?
A'a, ai ba komai da saboda dama ita jarabawa ai haka take. Kuma dole ba a bari a kwashe duka ai. Dole ne ba a cinyewa duka, in dai kai jarabawa dole ne sai ka ci wani kuma wani za ka faɗi.
Ka faɗi gaskiya, gaskiya ne. To, mun gode da zuwa.
Na gode.
Kana da sako ma masu sauraron mu?
Eh, saƙon da nake da shi a na masu sauraro shine kan cewar mutum yake fitowa yana participating a irin waɗannan abubuwan. Saboda a hakan shi kanshi harshen nan ai haka ne, wasu abubuwan da baka sani ba za ka ke gane yadda wasu abubuwan suke ne. Bi kai ka san shi a haka, amma kuma ma'anar shi ba haka yake ba, saboda ai Hausa ce. Kuma Hausa ba wani yare ba ne ne daban, amma kuma aka idan aka yi maka wata magana sai an maka fassara.
Gaskiya, a gaskiya, gaskiya.
Idan aka gaya maka wani abin da Hausa, to sai an fassara maka an ka gane me yake nufi. Gashi duk a cikin yare ɗaya kuma za a maka, amma kuma sai ka ga abin ya tafi kamar wani yare ne daban aka yi ma.
Haka ne.
To shine ina encouraging ɗin mutanen mu kan cewar shigowa tana participating, ko da dai mutum ba zai participating ba, to yake zuwa yana kallon irin wannan episode ɗin, domin ko ba komai ai zai ƙaru akan wasu abubuwa, ko ba haka ba?
Gaskiya haka ne, gaskiyan ka ne.
To wannan shi ne. To kamar ko da misali kamar yanzu wannan tambayar da kike mai ta biyo da na amsa. Wani idan aka ci da shi bikin Daba a Kano, ko da ba ɗan Kano, ko da ɗan Kano ne, ba lallai a ce ya sani ba.
Haka, haka.
Eh, saboda in ba Hausa ka faɗa ya kace da shi wasan hawan sallah ko kuma wasan da sarki yake yi ko kuma hawan doki da sarki yake lokacin sallah, ba zai iya gane menene ma Daba ɗin ba.
Haka.
To wannan shi ne.
Gaskiya, gaskiya, mun gode, mun gode da saƙon nan.
To ni ma na gode.
To ba damuwa, sai wani lokaci kuma.
Ya dalla.
Yawwa. To masu sauraron mu, kuɗin da kuna shakka a cikin kullum ko ku gwada ko kar ku gwada, me kuke jira? Ku yi hanzari ku zo ku zama ɗaya a cikin da yawa domin ku gwada sa'anku, ko ya kuka ce? Kada ku manta ba, ni ce Haske a cikin wasan harshen Hausa a Komoko TV Dandanon Hausa. Na gode.